Ka ji mulkin adalci, ka ji yadda Umar ibn Khattab ya yi, ya ce ba wani wanda ya fi cancanta a cikin wannan kuɗin gwamnati ne Umar yake faɗa, ba wanda ya fi wani cancanta. Ko ni wallahi ban fi ku cancanta akan kuɗin gwamnati ba. Ina ma da shugabanninmu suna gane wannan, tun daga shugaban ƙasa zuwa kansila, su sani dukiyar nan da take hannunsu suke rattaba hannu su ce a yi ko kar a yi, ba tasu ba ce, ta al'ummar da suke mulka ne. Da za a zauna lafiya, da ba za a yi wa dukiyar ƙasa warwaso ba. Ku ta wawar kuɗi, ku ta wawa, kowa in ya tashi kurin burinsa ya je ita sayan gidaje a ƙasashen waje, ƙasashen Turawa, gidajen da ba zuwa kake ka zauna ba, ka saya a wancan ƙasa, ka saya a wancan ƙasa, ka saya a wancan, me za ka yi da shi? A nan ƙasar kama Najeriya, idan kai gida biyu, gida uku, gida huɗu, ya za ka yi da shi? Dole a gida ɗaya za ka zauna. Amma mutum ya ta ɗiban kuɗin mutane yana zuwa yana sayan gidaje. Wani ma cinikin kamfani zai je, ƙaton kamfani, a buga kuɗin dalolin kawai a baya, alhali kuɗin talakawa ne da suka zaɓe shi da ƙuri'a. Asibiti ba magani, an talaka bai isa ya je makaranta mai daraja ba, hanya babu, duk hanyoyi sun mutu, a cikin gari sun mutu, a ƙauyuka kam dama mutanen ƙauye su Allah ya ji kansu, ma ya san da su. Mutumin ƙauye wa zai kula shi? Ina kaga ana yi ai sai dai a cikin birni dan riya, saboda mutanen birni su gani, amma na ƙauye da mai bai da bakin da zai magana. Haka suke mutuwa da talauci, ba ruwan sha, ba wutar lantarki, duk wani abu na maraya na more rayuwa sai ga mutanen ƙauye ba su da rabo. Amma in an zo neman ƙuri'a kuma sai an irgo ranar da za a faɗi sakamakon zaɓe a ofishin baturen zaɓe, sai an faɗi local government ɗinku da ƙauyen. Amma inda za ka je local government ɗinku da ƙauyen ku, yadda ka san ba gwamnati. Kai a cikin gari ma wasu unguwanni in ka shiga sai ka ce wai akwai gwamnati kuwa? Ita dai wutar lantarki dama ba su da ita, ruwa ko na famfo babu, komai babu, hanya babu, suna dai rayuwa. Sai dai yin rediyo, in an kafa doka in sun kunna rediyo za su ci. Kuma suna gari, ku shiga cikin unguwannin ku gani, suna nan ai har yanzu a garin nan, har yanzu a garin nan akwai inda wallahi wasu ƙarfe 3 suke fitowa suna kafa jarkokin suna neman ruwan sha. Kaji ko a nan unguwar, a nan unguwar, wace unguwa ce nan muke? Ƙofar Nasarawa, a cikin tsakiyar birnin Kano, dab da gidan mai martaba sarkin Kano, hafizahullahu wa ra'ahu. Ƙarfe 3, ƙarfe 2 za a fita jarkoki ana neman ruwa. Ruwan sha fa an gagara wadatar da mutane ruwa. Dole a rinka gaya musu, a sanar da su. Ka san lokacin idan suna mulki sai su ce ba a gaya musu ba. Ku gaya musu, ku sanar da su. Wallahi na ɗauka sai irin su Kurna Rijiyar Lemo can Bacirawa can ne ake fama. Wanda yanzu an ci gaba kuma nan rijiya ake tonawa borehole mita 100 kaza. Wannan ka dama za ka iya cewa za ta kusan shekara 50 ba a yashe ta ko ba ta lalace ba. Allah ya yi albarka wa rijiyoyi na borehole borehole ɗin nan. Za a iya yin tanki ƙato tafke ke lita dubu kaza, lita miliyan kaza. A yi mai gini, a zuba kankare, a ɗora shi, mutanen unguwa gaba ɗaya su rinka shan wannan ruwa. Za a iya in an ga dama. Ruwa fa yanzu ba matsala ba ne a ƙasashen da aka ci gaba, hatta a nan Afirka ruwa ba matsala ba ne. Amma yanzu ruwan famfo ya gagari mutane, babu. Borehole borehole da za a tona, attajirai kuma kowa sai ya zo ya gina gidansa, in ya gina sai ya tona wa kansa rijiya shi kaɗai. In ya cika tankin gidansa sai ya kusan wata guda bai shanye. Maƙotansa kuma duk suna layi, ƙarfe 3n dare yana jin ana doka robobi. Yara 'yan mata suna doke-doke akan ɗiban ruwa. Kaga yarinya budurwa ta ɗauko bokiti haka tana ɗauke da ruwa. Budurwa ba kuma a Kano. Mutanen ƙauye sun je kwari sun ɗebo ruwa. Su suna da na Allah da za su je su tona su ɗiba ko da rijiyoyin da suke bakin gonaki. To mutanen birni ma shi ma sai su zo su je suna kafa layi da jarkoki. Yara suna doke-doke. Wannan ya wuce wannan gaban wannan. Da ko gwamnati ma ba ta yi ba, attajiran da muke kewaye da su ba za su iya tona rijiyoyin nan a wadace ba duk su bubbuga shi. Ga ma rijiya da akwai ta sola. Kurin tonawa za a yi a saka tanki ruwa ya ta yi. Ina faɗin wannan magana saboda ku yara ne matasa masu tasowa, wataƙila wani a cikin ku Allah zai tarfa wa garinsa nono ya samu wata ƙiyada ya samu dama. Amma gaskiyar nan ƙwaya ɗaya take, ba abin da za ka yi wa mutane baka wadatar da su da abin da ya fi na larurar rayuwarsu ruwa. Akwai wanda zai tashi ne waye gari bai da buƙatar ruwa? Wallahi babu. To matsalar bamu da tsari ne. Duk lokacin da al'umma ta zama bata da tsari, to sai abin da ta gani. Ana amfani da wautanmu da rashin wayewarmu sai a yi ta mulkanmu mulkin mallaka. Ba ma iya kafa ka'ida in za mu ba da ƙuri'a, ba ma iya kafa doka, ba ma iya bin haƙƙinmu. Kuma duk wanda kuka zaɓa fa kuka zaɓe shi. Ku dangwala mai kuka zaɓe shi, kuma ya zo ya ta yin abin da ya ga dama. Ko sanata ne zaɓinsa aka yi, in ɗan majalisa ne zaɓinsa aka yi, idan ciyaman ne zaɓinsa aka yi, in kansila ne zaɓinsa aka yi, gwamnan shi ma zaɓensa aka yi, ballantana shugaban ƙasa.
Duk zaɓen su aka yi. Waye ba zuwa aka yi aka dangwala mai ba? Kuma da aka zaɓe shi, akan me aka zaɓe shi? Don yi wa mutane aiki. Amma an shiga wani yanayin da talakawan da suka zaɓe ka suka baka ƙuri'a, su kuma ba su da bakin da za su yi ma magana, ba ka jin maganar su. Ka toshe duk ƙofar da za ka ji kukan talaka, ba ka ji. In ɗan majalisa ne, in zai zo daga Abujansa, in zai tafi, ba zai shigo gari lokacin mutane suna ganin sa ba, ba zai shigo ba. Zai gaya wasu ne na kusa da shi, a gaya wane wane, kar a gaya jama'a zan zo, kar a ce zan zo, ba za a faɗa zai zo ba. In ya zo, ya zo sai ya kira wane wane, sai mai isanin zai masa put, sai ya fita ya tafi. Lokacin ya fita da yar karamar motar da ba za ku gane ba. Amma in ya zo neman ƙuri'a kam, to za a rinka ta kawo sallayarsa masallacin juma'a tun ƙarfe 11:30 ba. A ce yalla bai zai tafi yau, anan zai juma'a. Amma in buƙata ta al'umma ta zo kuma, ba lallai a gansu ba. Ku ta gaya musu gaskiya, ya fi taimakon su ne wallahi, sai abin da ya kamata su yi. Duk an ci gaba wurare malam, an ci gaba fiye da yadda kake tsammani. Yanzu wutan nan malam ta lantarki, a baka ka biya kuɗi ma babu, ta kati ma a wadatar maka ita, ka sa katin ka kai ka ci kuɗin ka ma babu. Duk ƙasashen da aka ci gaba ana biya, ana bada wuta ana biya, ana bada kaza ana biya, amma ba za su taɓa ga an ɗauke wuta ba. To amma baka ma ka biya ɗin babu, ta biyan ma babu. Akwai ciwon da in ya same ka ko ya samu ɗanka, sai ka yi ta tunanin wani asibiti za ka kai shi. In kuma za ka je asibitin da kowa yake zuwa, ka je ka ga uban layi, ba lallai ka samu gadon da za ka kwanta ba. Asibiti fa, asibiti ba mu da wadatattun asibitoci, kuma kullum muna cikin ciwo. Shi yasa mutuwar ta yawa, ana ta mutuwa. Ba kulawa ne, cututtuka, ba tsaftataccen ruwa. Abincin da ake kawo ana sayarwa, babu hukumar da za ta tsaftace ta kula da abincin da ake sayarwa mutane, babu. Mutane su ci cin mataccen abinci mara kyau, su ta kamuwa da cututtuka. Masu shago su ta sayar da kaya expired products, kayan da duk sun yi expire, sun mutu. Madara ta yi expire, ta fara lalacewa, mutum zai kasa ta a shagonsa ita sayarwa. In ka fasa kawai kaga ta lalace, kai Allah ya isa, ba wanda za ka. To malam, lalacewa ta kai mai lemo fa, a sai lemon tsami ko lemon zaki fa, shi ma yana yanka rubabbe fa. Rubabbe zai yanka, aka ce ba ni dozin ɗaya, kana mota sai yanka ma rabi rubabbu ne. Fiye ka buga, sai ka je gida kai ba za ka sha ba, ballantana ƴaƴanka kwaɗayayyu su ma ba za su iya sha ba. Shine corruption ɗin. Allah ya mana afuwa.